Wakilai na ƙungiyoyi, sauran mahalarta wannan taro mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka sani, bisa ga sanarwar wannan gayyata, sanarwar ta kasance a bayyane kuma a fili. Manufar wannan taro ita ce ƙara wayar da kan al'umma da faɗakar da al'umma game da wannan shiri na ba da rance na Babban Bankin Najeriya, wato CBN, rance mara ruwa a ciki. Kamar yadda tsari ya bayyana tun farko, insha Allah za mu saurari laccoci daga malamai guda biyu, sannan kuma daga bisani malamai masu ta'aliki za su biyo baya, sannan daga bisani za a ba da dama wa 'yan uwa masu tambaya ɗaya biyu su gabatar da tambaya, insha Allah nan take a amsa. Muna maraba da duka manyan baƙi a wannan taro mai albarka a wannan safiya. Kuma kamar yadda aka gani, kamar yadda aka samu tun daga farko a tsarin wannan taro, wannan taro ne na haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da kuma babbar cibiyar musulunci ta Islamic Forum reshen jihar Bauchi da Bankin Tijara. Kamar yadda muke gani, zancen da nake da ku yanzu haka, akwai wakilai daga duka waɗannan ɓangarori guda uku waɗanda suka wakilci ɓangarorin nasu. So za mu ji cikakken bayani dai akan yadda wannan shiri yake da kuma manufar shirin da kuma abubuwan da ake buƙata jama'a su fahimta, musamman ma kasancewa da aka ce wannan rance babu ruwa a ciki. To kar in ja saboda yanayin lokaci, mun fara taron ba daidai ƙarfe 10 da aka shirya tun daga farko ba. A daidai wannan lokaci yanzu zan yi amfani da wannan dama in gayyaci mai girma hakimin cikin garin Bauchi, Malam Nuru Adamu Jumba, kuma Ciroman Bauchi. Insha Allah zai mana jawabin buɗe wannan taro da kuma marabci duka manyan jawabin maraba da baƙi insha Allah. Daga bisani kuma sai mu je ga sauran shirye-shirye na gaba.
Waɗanda suka shirya wannan taro da sauran waɗanda muke nan akan high table ake faɗi, manyan malamai, 'yan kasuwa, shugabanni masana'antu daban-daban, jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Sunana Nuru Adamu Jumba, Ciroman Bauchi, hakimin cikin garin Bauchi da kewaye. Kuma ni aka ce in yi jawabin maraba a wannan taro. A matsayina na hakimin cikin garin Bauchi da kewaye, ina maraba wa dukkanmu wanda muka samu dama muka zo wannan taro. Wannan taro yana da muhimmanci. Muhimmancinsa yana da girma da gaske, saboda abubuwan da suke faruwa da yawa na alheri wanda ake shigo da shi cikin ƙasa, ba mu cin gajiyansa. A kowane irin dalili ma mutum zai bayar, zai ga cewa dalilan suna ja mu baya. Ba don wani abu ba ne ko saboda rashin fahimtar irin al'amuran da suke shigowa na alheri. Da yawa mutanenmu ba su cin gajiyan irin waɗannan. Gwamnatin tarayya ta fito da abubuwa da yawa wanda za ta tallafa mana da yawan gaske, wanda bai karo da addini ba. Amma saboda waɗansu dalilai mutanenmu ba ma cin gajiyansa. Da gangan muke ƙyamatan waɗannan al'amari. Yanzu misali, in an fitar da, gwamnatin tarayya ta fitar da miliyan 10, ta ce mutanen ƙasa su ci gajiyan wannan miliyan 10 saboda ko harkan aikin noma, Masana'antu, 'yan kasuwa, ƙananan masana'antu ma musamman da ƙananan 'yan kasuwa. Sai ka samu a cikin miliyan 10 nan, a cikin miliyan 10 nan, wallahi da ƙyar za ka samu miliyan 1 ya shigo arewacin Najeriya. Miliyan 8 za ka samu ya tafi kudu maso yamma. Sauran miliyan 2 shine za a raba tsakanin kudu maso kudu, kudu maso gabas da arewa. A cikin miliyan 2 nan ma za ka samu kudu maso gabas sun fi cin gajiyan abin a cikin miliyan 2. Da ƙyar za mu tashi da miliyan 500 in ma mun yi sa'a kenan. Kuma wannan kuɗi namu ne duka, kuma tallaka mana zai yi. Ina fata wannan taro zai ba da dama mutane su fahimci wannan, musamman malamai waɗanda suke da masallatai da mumbari, su yi amfani da wannan dama su jawo hankalin mutanenmu kan irin waɗannan al'amura, saboda mu ma mu ci gajiyan irin waɗannan al'amura. Ina ƙara maraba wa duk wanda ya zo nan, kuma ina fata za a yi wannan taro lafiya a gama lafiya, kuma Allah shi taimaka mana. Assalamu alaikum.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bayan haka, ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nufe mu da haɗuwa a wannan waje domin tattauna al'amuran da za su kawo ci gaba wa al'ummarmu. Sannan ina godiya ga waɗanda suka shirya wannan taro, suka ga na cancanci su gayyace ni don in halarci wannan taro, ba wai a matsayin ɗaya daga cikin mahalarta kaɗai ba, amma a matsayin shugaban wannan taro na alheri. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsu da gaskiya har zuwa ranar tashin kiyama. Bayan haka, a matsayina na shugaban wannan taro, ba an gayyace ni don in gabatar da dogon jawabi ba ne. Akwai masana da aka gayyata domin su gudanar da haka, kuma na yi imanin cewa dukanmu da muka halarci wannan waje a yau za mu ƙaru da ilimi mai yawa daga gare su. Amma duk da haka, ina ganin babu laifi idan na ɗan ja hankalinmu akan waɗansu al'amura da nake ganin cewa suna da muhimmanci matuƙa, waɗanda tana yiwuwa za su zama shimfiɗa mai kyau ga abubuwan da malaman za su tattauna a kansu a wajen wannan taro. Da farko, yana da kyau duk wanda ya halarci wannan taro ya tuna cewa ba a yau ne gwamnatoci na tarayya da na jihohi suka fara fidda shirye-shirye don bunƙasa tattalin arzikin a wannan ƙasa ba. A baya an yi shirye-shirye daban-daban masu tasiri matuƙa, amma talaka irina irinku ba su amfana da waɗannan shirye-shirye ba yadda ya kamata ba. Idan akwai waɗanda suka amfana a cikinmu, to yawansu bai taka kara ya karya ba idan aka kwatanta da waɗanda ba su amfana ba. Tana yiwuwa daga cikin dalilan rashin amfaninsu akwai rashin wayar da kan al'umma kamar yadda muka taru domin sa a yau, wanda hakan na nuna muhimmancin da wannan taro namu na yau yake da shi. Alal misali, tsarin farko da aka fitar domin ci gaban tattalin arzikin ƙasarmu ya faru ne tun daga 1962, inda gwamnatin wancan lokaci ta ɗaura ɗamarar bunƙasa tattalin arziki ta fannonin aikin gona, masana'antu, wutar lantarki, samar da ruwan sha, bunƙasa harkokin sadarwa da shauran abubuwa makamantansu da su kiwon lafiya da jin daɗin jama'a. A wancan lokacin an tsara cewa ana son cimma muradun bunƙasa waɗannan fannoni a tsakanin shekarar 1962 zuwa da 68. Sai da abin takaici shine yadda yaƙin basasan Najeriya da ya auku tsakanin 1967 zuwa da 70 ya kawo mana tarnaƙi ga wannan shiri da aka yi. Daga nan kuma sai tsari na biyu wanda aka shata masa shekaru 1970 zuwa da 74, wanda a wancan lokaci gwamnati ta tsara cewa za ta kashe kuɗi kimanin naira biliyan 3 da miliyan 300 domin farfado da tattalin arzikin ƙasa. Tsari na uku kuma Shine wanda gwamnatin tarayya ta tsara cimma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a shekarun 1975 zuwa 1980. Sannan kuma an fito da tsari na huɗu wanda aka shirya cin masa a tsakanin 1981 zuwa da 85, inda aka shirya kashe naira biliyan 82 da miliyan 200 da nufin bunƙasa fannoni daban-daban na tattalin arzikin wannan hamshakiyar ƙasa tamu ta Najeriya. Sannan a cikin shekarar 2003, gwamnati ta fitar da tsari mai suna National Economic Empowerment and Development Strategy, NEEDS, a matakin tarayya, sannan State Economic Empowerment and Development Strategy, SEEDS, a jihohi na tarayyar ƙasar nan. Tana yiwuwa wani ya ce waɗannan duka tsare-tsare ne da gwamnati ta fitar da muradun raya ƙasa don cimma bunƙasar tattalin arzikin ƙasa na ƙashin kanta. Zan iya cewa haka ne, to amma a duk lokacin da tattalin arzikin gwamnati ya bunƙasa, to yanda ya kamata tasirin hakan yakan shafi ɗaiɗaikun jama'ar ƙasa ne. Abin lura a nan shine duk da cewa waɗannan tsare-tsare sun kawo bunƙasan tattalin arzikin ƙasa daidai gwargwado, duk da irin matsalolin da aka fuskanta wajen aiwatar da su, amma idan mun lura da kyau za mu ga cewa tun da ba tsare-tsare ne da aka gina su domin bunƙasa tattalin arzikin ɗaiɗaikun jama'a ba, tasirinsu akan ɗaiɗaikun jama'a, musamman ma talakawa masu ƙaramin ƙarfi, ba shi da yawa. To bayan waɗannan da na ambata, akwai wasu tsare-tsare waɗanda su kuma an yi su ne na musamman domin bunƙasa tattalin arzikin ɗaiɗaikun jama'a, kamar bankin al'umma, wato wanda ake ce People's Bank, da tsarin koyar da sana'o'i ga matasa da mata waɗanda ake kira da Turanci National Apprenticeship Scheme, wanda gwamnati ta fitar ƙarƙashin hukumar samar da ayyuka ta ƙasa, wato National Directorate of Employment, da kuma bankunan al'umma, wato community banks, waɗanda daga baya suka dawo microfinance banks. Duk waɗannan da makamantansu gwamnati ta yi su ne da zumma bunƙasa tattalin arzikin ɗaiɗaikun jama'a, amma dukansu, ko kuma mu ce yawansu, sun sadu da cikas ta fuskoki daban-daban, ta yadda wasu daga cikin waɗannan tsare-tsare, ko kuma mu ce mafi yawansu, ba su iya ɗorewa ba. Kuma rashin ɗorewarsu baya rasa nasaba da irin riƙon da al'umma suka yi musu, da kuma rashin fahimtar muhimmancin tsare-tsare a wajen bunƙasa tattalin arzikin ɗaiɗaikun jama'a. Abin da yake da muhimmanci mu sani shine yanzu gwamnatin tarayya ta fito da tsari na musamman wanda idan har aka samu wayewa aka kuma yi amfani da shi yadda ya kamata, to zai yi tasiri wajen bunƙasa hanyoyin neman dukiya ga ɗaiɗaikun jama'a. Don haka wannan taro na yau yana da muhimmanci sosai, saboda kamar yadda na faɗa a baya, daga cikin abin da ya jawo rashin nasara ga shirye-shiryen baya akwai rashin wayewa game da waɗancan shirye-shirye, saboda an bar wayar da kan jama'a a hannun gwamnati ita kaɗai. Amma yanzu da ƙungiyoyi sa kai suka fito domin wayar da kan al'umma, muna sa ran cewa idan Allah ya yarda, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Don haka ina kira ga duk wanda yake wannan wajen ya mayar da hankali akan abin da za a tattauna a kansa, domin shi ma idan ya koma gida ya wayar da jama'ansa har amfanin ya game jama'ar mu baki ɗaya. Ina son in jawo hankalinmu akan cewa kyan wannan tsari, idan har mutane ba su yi amfani da shi yadda ya dace ba, to fa kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba. Yana da kyau jama'ar mu su san cewa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu ya mana dukkan tanadin da ya tace don neman halaliyarmu, kuma bai kamata mu yi watsi da wannan damar ba. Ina nufin ko da gwamnati ba ta tallafa mana ba, bai kamata mu zauna zaman kashe wando ba, tunda Allah ya mana tanadi, balle kuma gashi gwamnati ta tallafa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa: Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahra litajri al-fulku fihi bi amrihi Wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Haka nan kuma a cikin Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. To waɗannan ayoyi, wanda da yake taron malamai ne ba sai na kai ga ɗaukar lokacin fassara su ba, suna gwada mana cewa dukkan albarkatun ƙasa waɗanda ake sarrafawa a samu dukiya, tun daga kan ƙasar kanta wadda ake gina kasuwanni don saye da sayarwa, ake gina kamfanoni da ma'aikatu da masana'antu don neman dukiya, har zuwa gonaki da ake noma amfanin gona daban-daban domin a sami rufin asiri, har da duwatsu, zinare, azurfa, kuza, man fetur, kananzir da dangoginsu, da dukkan albarkatun ƙasa na ƙarƙashin ƙasa da na cikin teku da na kan tudu, kamar bishiyoyin da ake yin katako ko azara da iccen girki, har zuwa ga dabbobi na gida da na jeji, dukkan sauran abubuwan da ɗan adam ke amfani da su wajen neman dukiya, Ubangiji ne ya samar da su, ya kuma sanar da ɗan adam ilimi da dabarbarun yadda zai sarrafa su, ya yi haɗa-haɗa wajen neman dukiya. Saboda haka wannan babban ni'ima ce da bai kamata a same mu muna zaman kashe wando ba. Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara da cewa, "Walaƙad karramna bani Adama wa hamalnahu fil barri wal bahri wa razaqnahu min at-tayyibati wa faddalnahu ala kasirin mimman khalaqna tafdila." To haka nan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta wasu abubuwa ga ɗan adam kamar ƙarfin jiki, hankali, lafiya, hannaye da ƙafafuwa da sauransu, bayan ya shimfiɗa arziki a cikin ƙasa ta yadda idan ɗan adam ya yi amfani da basirarsa da hankalinsa da lafiyarsa da ƙarfinsa da iliminsa, zai samu abin da zai ci gaba, zai ci da abin da zai sha har ya gyara rayuwarsa ta duniya. Sannan a ƙarshe Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Laqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aishan qalilan ma tashkuruna." Wato Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya ku a cikin ƙasa, ya sanya muku abubuwan rayuwa a cikinta don saboda ku samu ku gode masa. Don haka yana da kyau jama'armu mu sani cewa zama bai kamace mu ba, tunda Allah ya tanada mana, ya mana tanadi don neman na kanmu. Sannan ita ma gwamnati ta fitar da tsare-tsare don tallafa mana. Na ƙarshe, ina jan hankalinmu akan shi ne ku faɗakar da jama'anmu cewa wannan tsari da gwamnati ta fito da shi, tsari ne don neman abin na kai, kuma tsarin ya ƙunshi fannoni daban-daban waɗanda suka kai kiman 11, ina jin ko ba fiye da haka, domin kowa ya dubi abin da ya dace da shi don neman na kansa. Ba wai an fito da wannan tsari ne domin mutum ya karɓi kuɗi ya kashe su yadda ya ga dama ba ne. Ana so ne jama'armu su rabu da talauci ko su sassauta shi. Ana bukatar duk wanda ya shiga wannan tsari ya shige shi da niyyar neman na kansa, ba don ya samu kuɗin banza ya kashe su hanyar da ya ga dama ba. Idan muka yi haka, ba mu taimaki kanmu ba, ba mu kuma taimaki gwamnati ba wajen yaƙi da talauci a tsakanin ɗaiɗaikunmu ba. Na tabbatar malaman da aka gayyata don faɗakarwa a wannan taro za su yi gamsassun bayanai a kan wannan. Don haka ba sai na tsawaita ko wani dogon jawabi a kansa ba. Na ƙarshen ƙarshe, ina son mu sani cewa Najeriya ƙasa ce mai jihohi 36, mai addinai da kabilu daban-daban, Kuma wannan tsari ne da gwamnatin tarayya ta hannun bankin ƙasa, wato Central Bank, ta fito mana da shi domin amfanin 'yan Najeriya gaba ɗaya. Kuma dukkanmu muna jin abin da abokan zamanmu daga kudancin ƙasar nan suke mana gori da shi kullum, cewa mu ci ma zaune ne, kuma yankinmu ya fi fama da talauci. To idan a yanzu muka kasa amfani da wannan tsari yadda ya dace, to fa za su sake ba mu tazara mai yawan gasken gaske wanda ba za mu yarda da shi ba, insha Allahu. Kuma kar ku manta, ko da a gidanku ne, idan mutum ya fi ka abin hannu, zai riƙa tasiri wajen tsara abin da zai faru a wannan gida, balle ƙasa kamar Najeriya mai mutane kimanin miliyan 200. Don haka lalle ne mu faɗakar da jama'armu, kada mu yi wasa da wannan dama da muka samu. Jama'a masu sauraro, kamar yadda na faɗa da farko, ba an gayyace ni halartar wannan taro don yin jawabi ba ne. Masu jawabai za su yi jawabinsu. Don haka ba zan cika duku da sauran dogon magana ba, sai dai muna ƙara godiya ga gwamnatin tarayya da na jihohi a bisa tsare-tsare masu kyau da suka fito da su domin ci gaban al'ummarmu, ciki har da wannan tsari da muke magana a kansa yau. Ina fatan dukanmu a wannan waje za mu mayar da hankali a kan jawaban da za a gabatar mana, kuma abin da muka ji mu isar da shi ga waɗanda ba su samu daman halarta ba. Don saboda an ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. To har ya kasance dukkan jama'armu sun fahimci yadda wannan sabon tsari yake da kuma yadda za su ci moriyansa. Ina mana addu'an Allah ya sa a yi wannan taro lafiya, kuma Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya sa mu amfane shi yadda ya kamata lafiya, sannan kuma a koma gida lafiya. Assalamu alaikum.
Mai girma shugaban taro, Honorable Justice Abdullahi Yakubu Marafa, tsohon alkalin alkalai na jihar Bauchi kuma tsohon shugaban hukumar shari'a ta jihar Bauchi da dai sauransu, wanda ya rikide daga shugaban taro ya zama guest speaker, Allah ya saka da alkhairi. Mai girma Ciroman Bauchi, wanda shine shugaban kwamiti na gudanarwa na Jama'atu Nasril Islam, mai girma Baraden Bauchi, wanda shine wakilin Inuwar Musulmin Najeriya a jihar Bauchi, wato Islamic Forum of Nigeria, wacce ta yi haɗin gwiwa da Jama'atu Nasril Islam wajen shirya wannan taro, masu gabatar mana da lakcoci a wannan zama, da kuma sauran manyan malamanmu da limamai da suke nan, da kuma wakilan bankuna daga kan Central Bank da sauran bankunan da ta hanyar su za a aiwatar da wannan tsari, jama'ar musulmi baki ɗaya waɗanda suka hallara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba don saboda mun riga mun tsara taro cewa ga wanda za su yi jawabi, ga wanda za su yi jawabi, ga wanda za su yi jawabi har zuwa nan insha Allah zuwa ƙarfe 1 ba, a gaskiya da sai na ce shugaban taro ya riga ya gama, wato misali, gabatar da duk abin da ake buƙata na jawabin wannan taro da muhimmancinsa da komi da komai, ga nassosi daga Alkur'ani mai girma. Allah ya saka masa da alkhairi. Shugaban taro ya cinye duk jawabin da za mu yi, kawai zai zama fashin baki ne akan jawabin da ya gabatar. Dama wannan shine muhimmancin ka zaɓi shugaban taro da ya dace, wanda zai zo ya saita maka taronka, domin ya san abin da ya kamata. So in ya tashi a jawabinsa, shi zai mai taronka saiti. Shugaba ya riga ya mana saiti akan wannan taro. Na tabbata daga wannan makala da ya gabatar, akasarinmu mun fahimci wato makasudin wannan taro. Amma don haka ƙarin haske da zan yi shine Kamar yadda muka gani ko yadda muka ji a jawabin shugaban taro, za mu gamsu akan cewa addinin Musulunci ya bai tattalin arziki muhimmanci na gaske. Ya ishe mu gamsuwa akan irin muhimmancin da addinin Musulunci ya bai wa tattalin arziki, cewa ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci, wacce ita ce zakka, zakka ta ginu ne akan tattalin arziki, kuma an yi ta ne don inganta tattalin arziki a cikin al'ummar Musulmi. An hukunta zakka ne ko an wajabta zakka ne don magance talauci a cikin al'ummar Musulmi. Don haka yaƙi da talauci da magance talauci, Musulunci ya ɗauke shi muhimmin rukuni na addini. Har wa yau za mu ga cewa Musulunci ya bai tattalin arziki muhimmanci ta yanda wato gwagwarmaya ta kafa addinin Allah da ɗaukaka addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa tattalin arziki ɗaya daga cikin jigogi na jihadi, shine gwagwarmaya tabbatar da addinin Musulunci. Don haka, ya ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, bi amwalikum, sannan ya ce wa anfusikum, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Don haka wato tattalin arziki yana da muhimmanci. To amma a zaman da muke a wannan ƙasa, kamar yadda shugaban taro ya yi jawabi, muna zama ne na haɗaka, kuma ƙasa tana da dukiya, kuma dukiyar ƙasar nan wajibi ne gwamnati ta sarrafa dukiyar ƙasar nan kuma ta raba ta ta yadda kowane ɗan ƙasa yana da damar da zai ci gajiyar dukiyar ƙasar daidai wa daida. To amma saboda tun usuli tattalin arzikin ƙasar nan da yake tattalin arziki ne irin wanda Turawan mulkin mallaka suka gadar mana, wanda kuma duk a inda suka yi mulkin mallaka a kusan ƙasashen duniya baki ɗaya, ko kuma ka ce wannan tattalin arziki shi ya mamaye duniya baki ɗaya, tattalin arzikin da ya ginu akan riba. Mu kuma addinin Musulunci, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karantar da mu cewa ma duk wanda ya dirfafi riba to ya tunkari yaƙi ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allahi wa rasulihi. Ko ba haka Allah ya ce ba? To don haka la ta'kulur riba ad'afan mudha'afa. Gashi nan dai ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi hani akan cin riba. To don haka tattalin arzikin ƙasa da ya ginu akan riba, sai ya zan wannan tattalin arziki, tsari na tattalin arziki tun daga farko sai ya mai da mu Musulmi a ƙasar nan, tare da dukkan yawan da muke da shi a ƙasar nan, sai wannan tsarin tattalin arziki ya mai da mu 'ya'yan bora. Don haka duk wani abu da za a fito da shi na tallafi, kamar yadda mai girma shugaban taro ya zayyano mana, tun daga 1962 gwamnatocin Najeriya suke fito da tsare-tsare na yadda za a tallafa ma al'ummar ƙasa domin magance talauci. Amma sai ya zama na kowane tsari, tun da ainihin tattalin arzikin ya ginu ne akan riba, to kowane tsari da za a fito da shi sai ya zama na dole akwai riba a ciki. Mu kuma saboda addininmu, mutane da yawa sun gwammace su zauna a cikin talauci akan su je su yi ta'amuli da riba. Don haka shine yasa ana fito da wannan tsare-tsaren tattalin arziki, mu ba ma cin moriyar waɗannan tsare-tsare, ba ma cin gajiyar dukiyar ƙasarmu saboda wannan. Kuma tun waɗannan shekaru Wanda na tabbata ɗaya daga cikin manyan baƙinmu masu jawabi in ya zo zai yi mana bayani. Ake ta gwagwarmayar yaya ma za a yi a samar da bankin musulunci wanda baya ta'amuli da riba. Aka yi ta wannan gwagwarmaya har Allah ya sa aka samu wato Jaiz Bank. Sannan irin su Tijara Bank, Tijara Islamic Microfinance suka fito da sauransu. Amma duk da haka, duk tsare-tsaren da gwamnati take kawowa na magance talauci, kowane tsari sai ka tarar cewa akwai riba a ciki. To mu kuma saboda wancan da aya da Allah ce fa'adhanu bi harbin minallahi wa rasulihi, akwai waɗanda wallahi sun je sun karɓi bashi, an ba su kuɗi, mahaɗuɗin kuɗi, miliyoyi, amma in sun zo suka je suka samu malamai suka yi fatawa, sai su ga hankalinsu bai kwanta ba, wallahi sai su ɗauka su mayar. Wannan ya sa wato ainihin misali ana ta yin waɗannan abubuwa. Watakila in wakilin bankin industry ya zo, ban sani ba ko ya zo, zai mana bayani. A 'yan shekarun nan, ko bara ko bara waccan da ta wuce, bankin industry ya raba wato basussuka na tallafa kafa masana'antu wajen kusan biliyan 50, amma ba a samu up to wato 10% na wannan kuɗin ya zo arewa ba, tare da faɗin ƙasa arewa da yawan jama'a. Shi kansu a Bank of Industry suka ce wannan abin ba zai yiwu ba. Ya za a riƙa raba dukiya, wani sashe na ƙasa ne kawai yake amfana, wani sashe baya amfana? A dalilin haka suka fito da ɗan wani scheme wanda suka fara a matsayin gwaji a jihar Jigawa, wanda aka rinka raba ma mata 10,000 da kuma jarin sayan awaki su yi kiwo, su yi fattening da waye da sauransu. Saboda in za su fito da wato littattafansu na record na alƙaluman bayanansu, kullum za a ga wato misali is skewed, wato ya karkace, sai kaga kawai wani sashe na ƙasa shi ya tafi da komai gaba ɗaya, wani sashe kuma yana zaune, kuma talauci ina ci gaba da yi mana katutu da sauransu. Duk inda ka zaga a titunan Najeriya da kwarorin Najeriya, mutanenmu ne suke barace-barace, har cocina ana zuwa bara da sauransu. To don haka aka ci gaba da gwagwarmaya har Allah ya kawo wannan lokacin da gwamnatin Najeriya ta amince cewa za ta fito da tsari na wannan irin tallafi wanda shike babu kuɗin ruwa a ciki. Za ka je ka karɓi bashi amma babu ruwa a ciki. Kaga hakikatan wannan an yi domin mu ne, domin gwagwarmayar da muke ta yi da kuma koken da muke ta yi aka amsa. Don haka kaga an yi domin mu ne. Amma tun da zaman haɗaka ake yi a Najeriya, an yi domin mu ne, amma ba a gare mu mu kaɗai ba. Ina fata an fahimci wannan Hausar. An yi domin mu ne, amma ba a gare mu mu kaɗai ba. Da mu da abokan zaman mu duk za mu iya cin moriya, kamar yadda wancan tsarin shi ma dama ana yi ne akan na kowa da kowa, amma mu addinin mu yayi mana tarnaƙi, ba za mu iya shiga wancan ba. Don haka aka amsa kokenmu aka kawo wannan tsarin. Amma tun da gwamnati ta kowa da kowa ce, ba yadda za a yi ta ce to wannan ta fito da shi saboda musulmi kawai. To a dalilin haka muka ga wajibi ne mu tashi haikan don mu faɗakar da al'ummar musulmi a fahimci cewa ga wannan tsari. Mafiya yawa ma suna ji ba sa fahimta a rediyo. Don haka muka ga wajibi ne a fahimtar da al'ummar musulmi, a wayar musu da kai, kuma a zaburar da al'umma a tashi a ci moriya, domin kada a yi mana waƙa cika tashi. An yi domin mu, amma kuma an cinye babu mu. To ya za mu yi? Don haka muka ga cewa yana da muhimmanci a samu hanyar da za a wayar da kan al'umma. Limaman Juma'a su ne kai tsaye suke tare da al'umma. Kowane sati suna magana da al'umma direct daga kan mumbari. Ya kamata su fahimci wannan tsarin. Sannan kuma waɗanda ainihi aka yi domin su, kamar yadda za a gani, masu ƙananan masana'antu da matsakaitan sana'o'i, manyan masu kafa kamfanoni, Manufacturers Association, irin su Chamber of Commerce, wadda kowace jiha tana da Chamber of Commerce, da kuma manoma da wato masu sana'o'i da 'yan kasuwa Da ɗaiɗaikun jama'a da masu harkoki na ilimi, kana so ka kafa makaranta, da masu harkoki na lafiya, kana so ka kafa asibiti ko wata cibiya ta kiwon lafiya, ko kana so ka samu jari na kafa wani wato gawurtaccen pharmacy da dai sauransu. Ta yaya za a fahimtar da waɗannan mutane su gane cewa an yi waɗannan abubuwan domin su, ga kuma hanyoyin da za a bi da sauransu? Wannan dalilin da ya sa kenan Jama'atu Nasril Islam da haɗin gwiwar ita wannan Jama'ar Musulmin Najeriya ta shirya wannan taro. Aka gayyato limamai da 'yan kasuwa da masu harkokin sana'o'i daban-daban da sauran ɗaiɗaiku na al'umma masu ruwa da tsaki don a zo a yi wannan taro don a wayar ma musulmi kai. Limamai an yi ne don liyuballigha shahidu minkumul ghaiba, ko ku ne kuke wato magana da jama'a, in kun fahimta za ku je ku isar da saƙon ga jama'a. Kuma wajibi ne limamai su fahimci yadda tsare-tsaren nan suke, domin in ka je ka yi huɗu ba ka zaburar da mutane, to fa mutane ba su san ni ba, domin ba su zo nan taron ba, ba su san waɗanda za su gabatar da lacca ba, kai suka sani, za su zo wurinka ne su tambaye ka, to yaya za mu yi kaza, ya za mu yi kaza? Don haka wajibi ne liman ya fahimci yadda abin yake, yadda zai yi bayani ma mutane in sun zo. Hatta to ina so malam, ina so in samu wannan bashin, ya zan yi? Shi yasa muka gayyato wakilan Jaiz Bank da wakilan Sterling Bank, ga wakilin Tijara. Su ta wayannan bankokin, wayannan bankunan aka yi niyyar aiwatar da wannan. Shi CBN su za su ba da wannan kuɗin. Shi yasa muka gayyato wakilin Central Bank of Nigeria. Su za su ba da wannan wato kuɗin, amma za su bayar ne ta hanyar waɗansu bankuna waɗanda suke ta'amuli da bankin Musulunci. Shi yasa Jaiz Bank aka zaɓe ta cikin waɗanda za su aiwatar. Yasa muka ce Jaiz Bank su zo, za a ba su minti 5 su yi bayani. Sterling Bank suna da window na wato ta'amuli da bankin Musulunci, non-interest banking. Shi yasa ita ma CBN ta zaɓe ta, za ta aiwatar. Sannan akwai Tijara. Bankunan microfinance na Musulunci guda uku ne kawai a Najeriya. Mun yi sa'a muna da guda ɗaya a nan Bauchi, ita ce Tijara. Sai Ikea guda ɗaya a Kano, sai Halal Credit Finance a Katsina. Don haka mun yi sa'a a cikin bankunan microfinance guda uku jal da muke da su wadda CBN za ta aiwatar da wannan tsarin ta hanyar su, muna da guda ɗaya a nan Bauchi, ita ce Tijara. Da haka muka gayyato shi, yana cikin ma masu jawabi a nan. Sannan akwai tsare-tsare da Bank of Agriculture suke yi na tallafin noma, da kuma tsare-tsaren da Bank of Industry suke yi na tallafin kafa masana'antu. Su ma shi ne muka gayyato su don su zo su yi jawabi. Za a ba su 'yan mintuna su ma su gabatar da jawabi. To wannan yadda aka tsara wannan taro kenan. Kuma ainihin abin da ya zaburar da mu shine bayanin da na yi na farko, wanda kuma mai girma shugaban taro ya fito da shi, cewa wato misali addinin Musulunci bai yi ko oho da tattalin arziki ba. Yayin da ake mana wa'azi mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi tahajjud, mu yi sauran abubuwa na ibada, to wajibi ne malamai lahajarsu ta canja, su rinka bayani suna nuna wa mutane wato muhimmancin kula da rayuwa da saita rayuwa da inganta rayuwa, domin mun ga irin illar da talauci take sawa. Ba za ka san iya adadin yara 'yan mata da suka fada cikin karuwanci saboda talauci ba. Ba za ka san adadin yara da suka fada cikin matsala ta shan ƙwaya saboda talauci ba. Illar da talauci take a al'umma ba kaɗan ba ce. Don haka wajibi ne a tashi a yaƙi talauci. Allah ya sa mu dace. A taƙaice wannan shine jawabin da zan gabatar na makasudin wannan taro. Allah ya mana jagora. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land,